أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وما بكم من نعمة فمن الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله. السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, mun dawo kan karatunmu na littafin Nujumul Huda fi kauni nabiyina sallallahu alaihi wa alihi wa sallama afdala man da'a ila Allah wahada, wanda maulanmu Sheikhul Islam Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu wa ardahu wa annabihi ya rubuta shi, yana mai ba da amsa ga waɗanda suke ganin cewa babu tafadul, ma'ana kamar babu fifiko tsakanin annabawa, cewa duka da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sauran annabawa dukkansu matsayinsu guda ne. To ya rubuta wannan littafi bisa ba da amsa akan wannan mas'alan. Ya bayan muƙaddima ya fara ya yi sardin abubuwan da suke nassoshin Ƙur'ani da hadisi sun zo da su wanda suke nuna a fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala sa'iril anbiya'i, sannan kuma ya kawo hujja ta farko. To yanzu za mu tashi akan karatun hujja na biyu na mas'alan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mutlaqan shine mafifici akan dukkan annabawa baki ɗaya, ballantana kuma wanda ba annabi ba. Alhujjatu thaniya qawluhu ta'ala wa rafa'na laka dhikraka, faqila fihi qarana dhikra Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi dhikrihi fi kalimati shahadati wa fil adhani wa fi tashahhud, wa lam yakun dhikru sa'iril anbiya'i kadhalik. Yace hujja na biyu shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa rafa'ana laka dhikraka, da Allah madaukakin sarki ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa rafa'ana laka dhikraka, ya rasulullahi, haƙiƙa mun ɗaukaka dhikraka, ambatanka, wato na ɗaukaka ambatanka, na sanya kenan ambatana ya zama tare da ambatanka. Matukar za a ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, to ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai biyunta masa, zai biyunta masa. Salli alal isnaini, ramdatu kulli sinaini wa sirruhu fi sinaini wa dhaka sirrun azali, da Shehu yake faɗi cikin, da Shehu ya kawo cikin littafin Tahani'a ko. Faƙila ya ce magabata sun ce ma'anan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa rafa'ana laka dhikraka shine qarana zikra Muhammadin bi dhikrihi. Ubangiji madaukakin sarki ya haɗa, ya gwama ambatansa da ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a kalman shahada, ko ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi, ko la ilaha illallahu Muhammadun rasulullah. Wato a dukkan shi yasa ma ake cewa kalmatai shahada, kalmomin shahada guda biyu shine a shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manzan Allah ne. Wa fil adhan, da kuma a kiran sallah idan aka faɗi ashhadu an la ilaha illallah, za kuma a ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa fi tashahhudi, da kuma a cikin tahiya, dukkan mai sallah idan ya kammala tahiya, attahiyya, idan ya kammala sallah, attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, sai ya ce assalamu alaika, alaika ayyuhan nabiyyu. Ya faɗi Allah subhanahu wa ta'ala da gaisuwa da tsarkakewa, sannan kuma ya faɗi, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama duka a cikin sallah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa lam yakun zikru sa'iril anbiya'i kadhalik. Yace to kaga a nan ambatan sauran annabawa bai zo irin haka kamar yadda ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yadda yake tare da ambatan Allah a gwame a wuri guda ba. Hujja na uku, a annahu ta'ala qarana da'atahu faqala man yuti'ir rasula faqad da'a Allah. Yace hujja na uku shine Ubangiji madaukakin sarki ya gwama masa da'a, wato yi masa biyayya tare da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama biyayya. Man yuti'ir rasula, dukkan wanda ya bi manzo. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta faɗin wa man yuɗi illaha war rasula, adi'ullaha wa adi'ur rasula, adi'ullaha war rasula a wani wurin, a wani wurin adi'ullaha wa adi'ur rasula, a wani wurin adi'ullaha war rasula, adi'ullaha wa adi'ur rasula ko to.
A suratul Nisa'i sai Allah madaukakin sarki ya ce man yudi'ir rasula faqad da Allah, cewa ita wannan biyayyan ai wanda ma ya bi manzo, ya bi abin da manzo ya zo da shi, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To wanda ya bi manzo yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama biyayya, faqad da Allah, faqad da Allah, to haƙiƙa wannan kawai shine ya bi Allah. Kaga a nan ba a ma kawo ku bi Allah ku bi manzon Allah ba, a wanda ya bi manzon Allah kawai shine wanda ya bi Allah. Shi yasa da ya ce ran da ya gaya masa habbai hadisin aljanna ko kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba, cewa dukkan ku za ku shiga aljanna illa man aba, sai dai wanda ya ki shiga aljanna da kanshi, wanda ya ki. Suka ce man wa man ya aba ya Rasulallah, wane ne zai ki shiga aljanna ya ma'aikin Allah, da kanshi yana kallon aljanna ya ki shiga? Ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, wanda ya min biyayya zai shiga aljanna, wanda ya saba min shi kuma wannan shi ya ki shiga aljanna shi da kanshi. Kenan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama biyayya shine samun aljanna, saba masa shine rasa aljanna. Wa bai'atahu bi bai'atihi, sannan Ubangiji madaukakin sarki ya hada ya gwama mubaya'arsa, wato yi masa mubaya'a tare da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mubaya'a, cewa duk wanda ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mubaya'a, to hakika wannan Allah madaukakin sarki ya yi mubaya'a. Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Fath, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ubangiji madaukakin sarki ya faɗi cewa innal ladhina yubayi'unaka, ya Rasulullahi, waɗannan waɗanda suka yi maka mubaya'a, innama kadai wannan mubaya'ar da suka maka ba fa komai ba ne, kadai abin da suka yi yubayi'una Allah, sun yi ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala a mubaya'a ne, yadullahi fawqa aydihim, tafin Allah yana saman tafikansu. Mun sani cewa wannan aya ce da ta zo cikin suratul Fatihi, wato ayar da ta ba da labarin bai'atu Ridwan da kuma a umaran Hudaybiya, da ba a samu yin wannan umaran ba, aka zo aka yi sulhun Hudaybiya da kuma bai'atu Ridwan ne. Kamar wannan ayan tana ba da labarin bai'atu Ridwan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi izini ma Sayyidina Usman radiyallahu anhu da shi da wasu 'yan rakiya guda biyu musulmi, kamar yadda Qurayshawan suka yadda cewa Usmanu ya je ya wakilci sahabbai, Usmanu ya wakilci Annabi sallallahu alaihi da sauran sahabbai ya yi umra a maimakon dukkan sauran al'umman musulmi a wannan shekaran. To bayan an yi ittifaki akan haka, Sayyidina Usmanu radiyallahu anhu ya tafi zai yi umra, sai aka zo ana yada labarin da ba na gaskiya ba, labarin kanzan kurege, cewa Qurayshawa sun kashe Usmanu tare da waɗannan sahabbai guda biyu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya wakilta su a matsayin wanda za su yi umra niyabatan an jami'il muslimina kenan. To da aka kawo labarin wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, labari ya iso cikin al'ummar musulmi, ya iso har wurin manzon Allah sallallahu alaihi cewa Usmanu an shahadantar da shi. To manzon Allah sallallahu alaihi ya tashi ya tsaya, sai ya ce a gaya wa duk sahabban da suke tare da shi a wannan Hudaybiya din cewa kowa ya zo ya jaddada mubaya'a da shi, ya zo ya jaddada masa mubaya'a akan cewa ya yi alkawarin matuƙar dai da gaske ne an kashe Usmanu, to dukkan wani baƙuraishi da yake garin Makka cikin wanda suke da hannu cikin kashewa, ya ce sai ya karar da su, a zo a masa mubaya'a akan haka. Sahabbai suka yi ta zuwa, mutum wanda aka taho da su kamar mutum 500,000 zuwa 600,000, aka yi ta zuwa ana jaddada mubaya'a. Manzala sassan shimfiɗa tafinsa ana ta ɗorawa ana jaddada mubaya'a, sahabbai suna ta mubaya'a akan za a yaƙi Qurayshawa matuƙar da gaske ne cewa sun kashe Usmanu. To bayan sahabbai sun gama ɗora tafukan su, manzala sallallahu alaihi wa sallam sai ya ɗaga tafin shi ɗayan, a ɗayan tafinsa ɗaya damar tashi ko kilta ya daihi yaminu ko shi an malamai suna gaya mana cewa shi duka hannayensa dama ne, duka dama ne. To sai ya ɗaga ɗaya damar sai ya ɗora akan ɗaya damar, sai ya ce to na wakilci Usmanu wanda a yanzu haka baya tare da mu, na wakilce shi, shi ma na jaddada masa mubaya'a a matsayin wakilcinsa. Wanda malamai suka ce wannan ya nuna daga cikin sahabbai da yawa suka gane cewa lalle to Usman da ake cewa an shahadantar da shi lalle ba a kashe shi ba, yana raye, saboda da baya raye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ce ya wakilci Usmanu ya daga hannunsa ya Ɗora ɗayan ya ce a matsayin wakilcin Usmanu ba. Saboda haka wannan dai hakan da ya nuna Usmanu yana raye kenan, radiyallahu anhu. To shine innal ladhina yubayi'unaka, waɗanda suka maka mubaya'a, inna ma yubayi'una Allah, kadai sun yi ma Allah madaukakin sarki mubaya'a ne, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah tana saman hannunsu. Malamai suka ce anan Allah maɗaukakin sarki ko kafin tashbihi bai kawo ba, saboda ba batun bukatan kafin tashbihi a nan. Misali ya ce innal ladhina yubayi'unaka faka annama yubayi'una Allah. Saboda mene? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi baki ɗaya a matsayin wakilin Allah yake, ma'ana shi rasulullahi ne. Ma'anar rasulullahi shine wanda baya da komai nashi, komai yana wakiltar Allah ne. Shi complete ɗinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wakiltar Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake. Shi yasa in yayi magana to Allah ne yayi ko wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. In zai kalli abu zai kallo ba irin na sauran halitta ba, zai yi kallo da wakilcin kallon Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In zai saurari abu to zai saurara ba irin sauraron sauran halitta ba, zai yi sauraron a matsayin yana wakiltar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, saboda shine Rasulullahi, wa kafa billahi shahidan Muhammadun Rasulullahi. Idan kai mubaya'a da shi to ya wannan tafin nashi da ka kama tafin manzon Allah ne, amma wanda yake wakiltar tafin Allah, da yake ba Ubangiji madaukakin sarki bai da tafi irin namu haka, kuma shi bai ganuwa, ba za ido ba ta ganin shi, la tudrikul absar, balle ka je ka ce Allah na zo in maka mubaya'a. To amma ga Rasulullahi nan wanda duk abin da kuke buƙata wurin Allah ku zo wurinsa, duk abin da kuke buƙata wurin Allah to ga wakilin Allah nan ku zo wurinsa kun samu. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki ya gaya mana har yanzu shi ma cikin Suratul Nisa'i cewa ko gafarar zunubi muke nema, za mu tuba daga zunubanmu da laifukan da muke aikatawa, zunubai manya ko ƙananu. Allah maɗaukakin sarki ya ce to mu nufi inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Cewa waɗannan wanda suka zalunci kawunansu, a ja'uka ya Rasulullahi, da za su zo maka, a fastaghfirullaha, su nemi gafarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala idan sun zo wurin naka kenan. Sharadi na farko dai su zo wurinka, ma'ana su yi kamun kafa da kai ya Rasulullahi, su yi kamun kafa da kai. Sannan in sun yi kamun kafa da kai sun zo wurinka, to sannan a fastaghfirullaha, su nemi gafarar Ubangiji, su yi istighfari, su tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, dan shine mai gafartawa. To abu na uku kuma shine ya Rasulullahi, bayan sun cika waɗannan sharuɗai guda biyu, to ka sa baki, ka sa baki, wastaghfara lahumur rasulu, ka sa baki ka nema musu gafara, ka ce a gafarta musu, sannan a gafarta musu. Amma da mutum zai zo wurin manzala sassan ya nemi gafara, manzala sassan ya kalla cewa wannan mutumin ba da gaske yake ba, ma'ana ya ɓoye nifaƙa a zuciyarsa, to manzala sassan ba zai sa baki wajen Allah madaukakin sarki ya gafarta masa ba. Kuma ko da ma zai ce Allah gafartawa wane, matuƙar dai wannan wanan bai cancanci gafara ba, Allah madaukakin sarki zai ce ya Rasulullahi, ko ka nema masa gafara sau 70 ba zan gafarta mishi ba, saboda ba da gaskiyar nufi ya iso inda kake ba. To duk wanda ya iso da gaskiyar nufi wurin manzala sallallahu alaihi wa sallama, yana raye ko baya raye, kamar yanzu da baya raye, in ka nufe shi, ma'ana ka hadarto shi, kai kamun kafa da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha waftagu ilaihi alwasila, shikenan Allah madaukakin sarki zai karɓe ka, ka shiga cikin zirin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai masa signing a bisa cewa a gafarta musu. Allah ka gafarta mana, ka yafe mana, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa izzatahu bi izzatihi, Allah madaukakin sarki ya sanya buwayarsa tare da buwayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko buwayar manzon Allah sallallahu tare da buwayarsa shi Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala, yace walillahi al'izzatu wa li rasulihi, Ubangiji madaukakin sarki dukkan buwaya da girma nashi ne, wali rasulihi, da kuma manzansa. Saboda haka girma na Allah ne, sannan girma na manzan Allah ne, Walil mu'minina, sannan kuma girma na mu'minai ne. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake gaya mana cikin Ruhul Adab ko: la tatlubul izza ladal khalqi bila ta'azzuzin indal maliki la wala, la tatlubul izza ladal khalqi bila ta'azzuzin indal maliki. So da girma na Allah ne, Allah shi yake da girma kuma shi yake ba da girma wa wanda ya so. Qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Kuma girma na manzon Allah ne, wanda yake son girma to ya nufi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wala fadilun illa muqirrun bi fadlihi waridahu biridahu. Allah maɗaukakin sarki ya sanya yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin yardarsa, ko ya sanya yardarsa tana cikin yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato annabi sallallahu alaihi ya yarda da kai, to Allah ya yarda da kai kenan. Kishiyan wannan, wato mafhumul mukhalafa na wannan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya fushi da shi, to Allah ya fushi da shi. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so shi, Allah ya so shi. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙi shi saboda wasu dalilan ƙiɗin in suka tabbata a gare shi, to haƙiƙa wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙi shi 100%. Faƙala, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce: wallahu wa rasuluhu a haƙƙo an yurduhu. Wallahu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wa rasuluhu, da manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a haƙƙo, shi ya fi cancanta, an yurduhu, a nemi yardarsa. Kaga Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi Allah da manzansa, amma kuma da ya tashi faɗin sakamakon abin da zai faɗi na Allah da manzansa da ya ambata na mafi na cancantar neman yarda, sai Allah Maɗaukakin sarki sai bai yi tasniyar abin ba, kuma bai ce a haƙƙo an yurduhu ma da tasniya kamar yadda ya ce Allahu wa rasuluhu ba, sai ya ce an yurduhu. Malamai suka ce a nan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake suna mana abun guda ɗaya ne, abun guda ɗaya ne, na Allah ne, komi na Allah ne, shi ɗaya ne. To amma manzala sallallahu alaihi wasallam shine wakilin Allah a komansa, wakilin Allah. Ita yardar ta Allah ce, to amma manzala sallallahu alaihi shine wakilin Allah cikin yardar. In kana neman yardar Allah, to ba wurin Allah zaka je ba, dan baka san inda zaka samu inda Allah yake ba. A'a, wajen manzan Allah zaka je, sannan ka samu yardan Allah a wurin manzala sallallahu alaihi, saboda shine Rasulullahi, shi Allah ya aiko maka. Allah ya san inda kake, yana tare da kai a ko ina, bai rabuwa da kai a matsayinsa na bawanka. To amma duk da haka ya naɗo annabi na musamman, ya ce to na naɗo maka annabi ya zama shine wasiɗa tsakanina da kai. Ba dan Allah Maɗaukakin sarki baya tare da kai ko kuma yana nesa da kai ko kuma baya kulawa da kai ba ne. Kowane halitta Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana tare da halittan shi baki ɗaya daidai da daidai ko wa ma kunna ga'ibina wa ma yakunu min najwa salasatun illa huwa rabi'uhum wala khamsatun illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama. Shi yasa muna yawan faɗa a cikin karatuka na tauhidi cewa Ubangiji maɗaukakin sarki da ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ya zama wannan aya ce wadda waɗansu suke ɗauka, duk da ba shine topic ɗinmu da muke magana ba, amma dai zai yi kyau mai mulahaza a cikin wannan. Waɗanda suke dogara da cewa Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, su ce to ai lalle Allah yana can a makalkale, yana can a zaune a ɗamfare akan al'arshi. To sun manta kuma da shi ne ya ce ka yi sujada ka zo kusa da ni, ma'ana saman al'arshi. Al'arshi kan ba sama ba ne, to ya ce yana kan al'arshi, ya yi istiwa'i, ma'ana ya daidaita akan al'arshi ko. To wannan daidaitan kar mu manta kuma shi da ya ce ya daidaita akan al'arshi, kuma shi da ya ce mana wasu jud wa qatarib, isujada sun kuyo. Kaga sujada ai ba daga kai ake sama balle ba Allah ya dago kanka kayo kusa da ni ba, sunkuya ƙasa, al'arshi yana sama da kai kuma yanzu sunku ya zo kusa da ni kenan. Kaga abin da za mu fahimta kawai, Ubangiji maɗaukakin sarki da yake faɗa ma kansa cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, to yadda yayi istiwa'i akan al'arshi kuma haka yayi istiwa'i a inda ma ba kan al'arshi din ba misali. Shi yasa magabata suke cewa to da Allah madaukakin sarki ya ce yayi istiwa'i akan al'arshi, akwai abubuwan tambaya ƙarƙashin wannan ga wanda yake fahimtar ayar saɓanin yadda arrasikhuna fil ilmi suke fahimtar ayan, cewa a ai Allah madaukakin sarki lalle mazauninsa shine al'arshi ne yake a zaune da sauransu. To kafin ya al'arshin kuma da ina yake?
Sai ka tambayi wanda ya gaya maka wannan cewa to kafin ya al'arshin da yana tsaye ne bai samu wurin zama ba, sannan da ya al'arshin ya zauna, ko ku a'a yana da wani wuri da da yake da ya al'arshi yanzu ya dawo wurin ya zauna. Kaga kenan wannan istiwa'in dai kawai dole a koma wa fahimtar magabata cikin cewa yadda Imam Malik, Allah ya saka masa da alkhairi, al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun was su'alu anhu biɗa, ko cewa istiwa'i dai sanannen abu ne, maganan kuma kaifiyan sai an yi ta binciken yaya Ubangiji madaukakin sarki ya istiwa'in nan, sai kaifiyan yanda yake, yace wannan majhulin abu ne, ba wanda yake da daman yin tadakhul cikin wannan. Shi yasa malamai sun kasu kaso uku akan wannan, akan mas'alar irin waɗannan ayoyin. Akwai malaman da suka tafi akan tafwidi, akwai malaman da suka tafi akan tawili, akwai malaman da su kuma shiru suke yi a cikin wannan, za su karanta ayar yadda take kadai kawai su ce to Allah madaukakin sarki ya baro kanshi sani. Akwai kuma wanda suke fawwalawa cewa Ubangiji madaukakin sarki yana nufin istiwa'in nan ba yana nufin istiwa'i na zama ba ne, istiwa'i ne irin na daidaita akan mulki. Kuma Allahn da yake mulkin sama shi ne yake mulkin ƙasai, ko Allahn sama shi ne Allahn sama, shi ne a sama, shi ne a ƙasa, shi ne a ko'ina, kamar yadda yake faɗa wa makon na ga'ibina. To Allah maɗaukakin sarki a komai nashi ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wakilinsa a cikin abin. Shi yasa yake cewa Allahu wal mu'di wa ana al-qasim. Allah madaukakin sarki shine mai badawa, ni kuma ni ne mai rabawa. Wato kaya dai na Allah ne, kaya na Allah ne, halitta ma ta Allah ce. To amma ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi, ni ne wakilin Allah, kuma kayan nan na Allah yana wurina, Allah madaukakin sarki ya bani wakilci in raba. Shi yasa radda wani a ba ƙauye ya zo ya masa wauta, ko an raba ganima, aka yi rabo irin wanda ba yadda shi yake tunanin a yi ba, aka yi manzala sasan ya yi rabo irin rabon Allah, irin rabon da Allah maɗaukakin sarki yakan yi, ya ba wani da yawa, ya ba wani kaɗan, wani ma bai bashi ba. A manzala sallallahu sai irin wannan rabon ranan, sai wani mai wauta mutumin ƙauye ya tashi ya ce wannan rabon lalle ba a nufi Allah da ita ba. Manzala sallallahu ya yi fushi, yana gaya ma wannan mutumin cewa wane ne in dan ni ban yi adalci ba, domin yana ce manzala sallallahu alaihi i'idil. Manzala sallallahu ya ce to da kake cewa in yi adalci, man ya'dil illam a'adil, man ya'dil illam a'adil, idan ni ban yi adalci ba wane ne kenan zai yi adalci? Wa ma ya san yadda ake adalci balle yayi? Yace ya Allah madaukakin sarki zai amince min a cikin komai da komansa in yi hukunci, amma kai dan tsitonka da kai halitta a bayan ƙasa, kai ne ka kasa amince min bayan Ubangiji da yake da komai da kowa ya amince min. Saboda haka dai manzala sallallahu alaihi wa sallama, ga waɗanda suke ganin cewa wai ka saki manzala sallallahu alaihi kawai ka kama Allah, in ka ce dan Allah da manzan Allah, sai su ce a'a wai dan Allah dai. Ai ba ca aka yi Allah na biyun manzan Allah ba ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam ba ca aka manzala sallallahu alaihi na biyun Allah ba ne, shi ba na biyun Allah ba ne. Shehun ya gaya mana iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi, to litansib lahu ma shi ita la taqtashil itra ko la taqtashil kufra a gaba. Matukar dai ka yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ka ambata cewa sayyidu khalqihi, shi shugaban halittar Allah ne. Iza qulta, in dai ka yadda shi bawan Allah ne, ko da amar da athun nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi, to wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'riba anhu natiqun bi fami. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta, sharadi da ka yadda bawan Allah ne, sannan kuma ka yadda shi mafificin bayin Allah ne gaba ɗayansu, shi mafificin halittan Allah ne baki ɗaya. Fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihimi, shi rasulullahi ne, saboda haka ba wani abu nashi, komai na Allah ne. To amma shi wakilin Allah ne a cikin abin, shi yasa abin guda ɗaya ne, yarda ɗaya ce, ɗa'a ɗaya ce, a ta Allah ce, amma shi wakilin Allah ne a cikin haka. Idan mun fahimci haka za mu gane cewa ba wai ana biyuntar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Allah ba ne, cewa a nuna shi kamar na biyun Allah ne. A'a, wallahu wa rasuluhu a haqqu an yurduhu, ba an yurduhu ma ba. Wa ijabatahu bi ijabatihi, kuma Ubangiji madaukakin sarki ya sanya amsawarsa tare da amsawar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faƙala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku muminai, istajibu, ku amsa, lillahi, ga Allah. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kira ku, ya neme ku, to ku amsa wa Allah, walin rasuli, kuma ku amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama in ya kira ku. Wannan amsawar a cikin komai da komai ne, a cikin komai da komai ne. Amsawa ce wadda ita ce mutlaqul ibada. Amsawa ce wadda zaka iya kiranta ita ce mutlaqul ibada, amsawa manzon Allah. Domin bin Allah Maɗaukakin sarki ba zai samu ba, bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ba zai samu ba matuƙar ba tare da amsa wa Allah da manzon Allah ba. Kenan dukkan bautar Allah subhanahu wa ta'ala da sallamawa, at-taslim wal inqiyadu ila Allah subhanahu wa ta'ala, yana cikin ka amsa kiran Allah, ka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa wannan kiran, ko da kira ne na zahiri, ba kira na da'awa zuwa ga addini ko kira wanda ya shafi shari'a ba, hatta kira na aike ko kira na amsawa, wane ka ce labbaika ya Rasulallahi, har wannan kiran ma yana ƙarƙashin ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul. Kuma wannan ba injini ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ingantaccen hadisin sa, hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla wanda Imam al-Bukhari ya rawaice shi, Imam Malik ya rawaice shi cikin Muwadda, ko da yake akwai sabanin riwaya, akwai sabanin isnadi. Isnadin da yake cikin Bukhari na Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, riwayan da ke cikin Muwadda Malik riwayan Abu Sa'id al-Khudri ko, amma duka hadisi ɗaya ne. Kuma duka malaman tafsiri suna kawo wannan hadisin wajen fara tafsirin Suratu Fatihatul Kitabi ko kuma ƙarƙashin wannan ayar ta ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli, kaman Ibn Kathir Abul Fida a cikin tafsirin shi, tafsirin Qur'an al-Azim, ya kawo wannan hadisin wajen fassara Fatihatul Kitabi ƙarƙashin fassaran Fatiha, saboda hadisi ne wanda yake da alaka da Fatiha din. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kirawo sahabinsa Abu Sa'id ibn al-Mu'alla. Manzo Allah sallallahu ya wuce, sahabin yana masallaci. Da ya leko sai ya kira sahabin, ya masa kira har sau uku, sahabin sai bai amsa ba. Sai da aka dan jima kaɗan, sahabin sai ya zo ya ce, ya Rasulullahi, na ji ka kira ni, gani. Sai shi, a dama ka ji na kira ka baka amsa ba. Sai ya ce, ya Rasulullahi, ai lokacin da ka kira ni na riga da na ta da sallah ne, sai na ce to bari in bari in na gama sallan sai na amsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma amsan da ya ba wannan sahabin a take sai ce, ni ne zan kira ka dan kana sallah ba za ka amsa ba? Ni ne zan kira ka dan kana sallah ba za ka yanke sallan ka amsa wa kirana ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, to kai kuskure, kuma kiran nan da na yi maka dama ga dalilin da yasa na kira ka, ina so in gaya maka ne wata sura ce Allah madaukakin sarki ya saukar mun, wadda babu sura Allah Maɗaukakin sarki a Taura ko Linjila ko Zabura har a Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki bai saukar da sura wadda take mai girmanta ba. To kuma kafin ka fita daga masallacin nan zan gaya maka wannan kowace sura ce. A wata riwaya cikin riwayoyin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, na kira ka ina nufin zan aike ka, kuma da na aike kan nan za ka yi tafiya, da zan aike ka kasuwa ka siyo mana kayayyakin zuwa shirye-shiryen tafiya yaƙi, da ka tafi kasuwan nan, da kana cikin sallar na kira ka, sai ka yanke sallar sai ka amsa kira na ka zo, na aike ka na maka saƙo, to za ka bar ƙibla, za ka tafi kasuwa, za ka je kai ciniki, kana tayawa ba a sallama ba har aka inda za a sallama, kuna ciniki tare da mai sayarwan, ka siyo abin ka sake dawowa ka kawo min saƙon ka gaya min yadda aka yi, kuma ka je ka ɗora sallarka daga inda ka tsaya a sallarka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga wannan yana ƙarƙashin kuma manzala sallallahu ya gaya masa a lokacin da bai amsa din bai ya ce, baka karanta a Qur'ani Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu tajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum bai ya ce na karanta. Yace ka karanta din ne kuma na kira ka baka amsa ba. Saboda haka dai wannan ya nuna hatta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kira ka ya ambaci sunanka, to amsawa ka ce labbaika ya Rasulallahi, labbaika wa sa'adaika ya Rasulallahi, ko dai da kowace irin amsawa, ko da sallah kake yi, wannan amsawar ta fi ka ci gaba da sallah din, saboda ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. Duka wannan yana nuna girma da matsayi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da wannan gaban ne nake so, duk da lokaci ya cin mana, ya zo cin mana, in dan yi nasiha gwargwado kaɗan ga 'yan uwanmu waɗanda suke muna da saɓanin fahimta A cikin addini, musamman a janibin abin da ya shafi girmama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wasu na ganin a girmama shi gaba ɗaya, wasu kuma suna ganin a'a, a tauye wani abu cikin girmama shi, da wasu da dai dalilansu. A shekarun baya mun taɓa wata mas'ala da wani malami a garin Adamawa, yana zuwa ya amsa tambaya a gidan rediyo, ana buga waya ana tambayoyi yana amsawa, ni ma ina zuwa ana tambayoyi ana amsawa. Sai malamin ya je a lokacinsa, da yake lokaci ne da akwai lokacin shi akwai nawa, da ya je a lokacinsa sai wani ya kira waya, sai yake tambaye shi cewa ya taba ya ji wani malami ya ce wai idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kira ka ko kana sallah zaka yanke sallan ka amsa kiran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka ne abin da wannan malamin ya faɗa? Shi mai tambayan yake tambayan malamin haka. Sai malamin ya ce ina, sai ya ce kana sallah kana bautar Allah, manzo Allah sallallahu ya kira ka ka amsa, ai wannan ina, kawai yan bid'a ne suke kirkira, kuma in ma hadisi ne bai ma inganta ba, in ma akwai shi a hadisi to gaskiya wannan bai inganta ba, kuma ina jin ma ba shi a hadisi. Malamin ya faɗi haka. Da na je, ni ban san an yi haka da malamin ba, da na je lokaci na yi, da na je gidan rediyo ni ma sai aka sake min waya, sai aka min wannan tambayan, sai na faɗi cewa hakika wannan ya inganta cewa ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya masahabi cewa bai karanta ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum ba, saboda haka lalle tabbataccen abu ne a nassi. To da ya sake dawowa, da yake a ranar ban faɗi ina hadisin yake da ya yake da sauransu ba, da ya sake dawowa washe gari sai ya ce shi bai yadda da wannan ba, ba inda za a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kira ka in kana sallah zaka yanke sallah ka amsa kiran annabi sallallahu alaihi wasallam kana ganawa da Allah. Ya ta kawo hujjojin batun sallah da girmanta, almusalli yunaji rabbahu kaza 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 da sauransu. To da na tashi komawa sai na tafi da takhrijin hadisan yadda suke cikin Bukhari da Muwadda da sauransu, da maganganun da magabata suka yi ƙarƙashin hadisin, da ta yadda hadisin ta ko'ina ingantaccen hadisi ne min haisul isnadi wal matan. To da na koma na feɗe matsalar yadda take, na faɗi kuma har cikin Sahihul Bukhari ga hadisin. To shine daga baya sai kuma na nemi cewa malamin a irin wannan matsalolin na nasiha guda ɗaya cewa kar abin da wanda ita ce nake so in gabatar a nan. Ƙa'idar ilimi, Imam Malik da sauran magabata duka sun tafi akan cewa la adri nisfal ilm, la adri nisfal ilmi, cewa ka ce ban sani ba akan masalan da baka sani ba, wannan rabin ilimi ne, kuma burgewa ce a wajen malamai. Malamai suna kaddara malami, suna ɗaukan malami a matsayin malami, cewa lalle wannan ya kai malami shine ya zama a mai tambayar da yake bashi da masaniya cikin wannan tambayar, ko bai gama ihada da wannan tambayar ba, ya ce Allahu a'lam, ko ya ce la adri, za su ce to lalle wannan malamin ya kai malami. Imamu Malik an taɓa zuwa musamman almajiran babban almajirinsa wanda ya koma Masar da zama, Laisu bin Sa'ad, almajiransa suka shirya tambayoyi kamar guda 100, suka zo yi wa musamman, suka zo har Madina yi wa Imam Malik tambayoyi akan mas'alolin. A wata riwayan an ce daga Bagdada aka zo dai, to koma dai daga ina ne, ya inganta cewa an shirya tambayoyi kamar guda 100 aka zo a yi wa Imam Malik akan tambayoyi na addini har Madina. Mun san dai kuma kimman Imam Malik a cikin ilimi, Imam Darul Hijra, aka zo a masa tambayoyi, suka zo suka bijirar da tambayoyin gaba ɗaya, Imam Malik ya amsa guda ɗaya cikin tambayoyin, ya ce sauran ban sani ba. A'a ya Imamu, yanzu wanda suka wakilto mutum daga ƙasa kaza mu zo mu maka wannan tambayoyin, in mun koma mu ce musu yaya? Ya ce ku ce musu Imamu Malik ya ce bai sani ba, ran da ya sani zai ba da amsa, ran da sani zai ba da amsa. To kaga wannan dai ko ba kuma yana nuna mene manhajin magabata shine abin da baka sani ba kakkai ta dakul ciki, ko wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ilimi yana da faɗi, ilimi yana da tsaho, abin da karatunka bai kai ba to kar kai tadakkul ciki, kai ta kamar irin abubuwan da suke faruwa yanzu da 'yan uwanmu wanda suke da saɓanin fahimta da mu a abin da ya shafi tasawuf, abin da ya shafi sufanci, wanda su sufanci ba layinsu ba ne, ba manhajinsu ba ne, ba balma cikinsu wasu ba su ma yadda da masu sufancin ba. Akwai ma wanda su saboda tsananin jahiltan addini suna ganin wai sufanci wani abu ne kirkirarre daga Indiya, daga Hindu, ko kamar yadda suke faɗa, saboda tsananin jahilci, wanda in ba jahili ko dabba Inda tana sauraron wa'azi zaka gaya wa haka ta yadda ba. Wanda gaba ɗaya addinin nan sufaye su suka yi hidiman kawo addinin nan gaba ɗaya yankinmu nan na yamman nan Afirka gaba ɗaya sufaye suka hidiman kawo addinin nan. To ga wanda bai sani ba kuma ba layin shi ba ne sufanci, bai kamata ya riƙa shiga cikin abin da ya shafi masalolin tasawuf ya ce zai hukunta a ciki ba. Shehu Usman ibn Fodi a cikin littafin shi da muke karantawa na Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa ya faɗa cewa iya daga cikin manyan bidi'o'i, iya daga cikin munkiran abubuwa wanda suke munana a addini, mutumin da bai kai ko ina a ilimi ba, kuma shi bai ɗanɗani abin da sufaye suka ɗanɗana na zauƙin sufanci ba, kuma ya rinka buɗe littattafan sufaye ce zai yi hukunci a ciki. Shehu Ɗan Fodiyo ya kawo wannan a babi na kamar 171 ko da biyu a cikin littafinsa Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa, a babin da yake magana akan sufanci a sunna. To kaga dai wannan yana nuna cewa kamar yadda kasancewa komai iya turancin mutum ba zai je ya ɗau littafin likitanci ya ce zai karanta ya fassara kuma ya hukunci da abin da yake ciki ba, saboda shi ba likita ba ne. Kowane malaman kowane fanni to suna da irin mustalahat ɗinsu, suna da irin yarensu, suna da irin tsarinsu. In ba wannan ba ne fanninka, to adalci kar kai magana cikin wannan fannin. Akwai malaman biology, malaman chemistry, malaman physics, malaman science, kowane fanni. Wannan ma na boko kenan, na duniya ko na duniya na sana'a, to ballantana kuma addini. Saboda haka yanzu addini rashin gata ya samu, a musamman a yankunan mun nan, addini rashin gata ya samu na cewa babu tsari, kowane mutum abin da ba layinsa ba, ko bayan Ubangiji Madaukakin Sarki ya gaya mana fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, mutum ya ce zai zo ya tadakhul cikin abin da yake ba layinsa ba. Duk da mas'alan da muke magana akan ta ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa rasul, ba mas'alan tasawuf bace kawai, mas'ala ce ta addini baki ɗaya, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabin kowa ne, musamman al'umman musulmi dukkanta. Manzala sallallahu alaihi wa sallama annabinta ne ta hanyar amsa da'awa. Saboda haka mas'alan ya kira ka kana sallah manzala sallallahu alaihi wasallama mas'ala ce ta dukkan musulmi. Malami in bai san irin waɗannan mas'alolin ma masa tambaya ce Allahu a'lam, shikenan ya huta. Shi ma kaga daga nan kaman ya zama wani challenge, ya zama wani kalubalen, shi ma ya koma ya ƙara ilimi, ya ƙara sanin wannan matsalan, saboda ba wanda yake zai hada da ilimi. Saboda haka ina shawara ga sauran 'yan uwanmu waɗanda suke masu da'awa ko masu wa'azi, musamman ga watan azumi yana sawo mu gaba, kamar yadda na faɗa nan, watan cin kasuwar wa'azi, watan cin kasuwar wa'azi, watan baje kolin raddi, watan baje kolin sukan ɗawa'if, ma'ana ɗa'ifar da mutum ba nan yake ba. Wani yanzu yana nan ya tara raddodin shi da zage-zagen shi da soke-soken shi da bid'antarwarsa da shirkantarwarsa da duk abin da yake so da shi ne zai raba kan al'umman musulmi. Yana nan yanzu wani yana nan ya tanada, Allah Allah yake Ramadana ta kama ya hau mimbarin tafsiri, ana ɗauka ana sawa a gidan rediyo, ana ɗauka ana sawa a gidan talabishin, ana ɗauka ana yaɗawa a social media. To yana nan yanzu yana nan ya tara kayan yakinsa da zai yaƙi suwa ne, ɗa'ifa kaza, ɗa'ifa A, ina nan na tara kaza da shi zan musu raddi a watan Ramadan, ina nan na tara kaza da shi zan musu raddi a watan Ramadan. Duka waɗannan ba hanyoyin Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hanyar da'awa da Allah madaukakin sarki ya koya mana shine ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kuma idan babin amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ne, shi ma yana da nashi sharuɗan, yana da nashi dokokin, yana da nashi ka'idojin. Idan amru bil ma'ruf mutum zai da nahyi anil munkar, sai ya je ya karanta wannan babin, ya ga dubban wannan babin da sharuɗai da ka'idojin wannan babin, dan ya zama yayi abin shi cikin tsarin da addinin musulunci ya yadda a yi. Allah maɗaukakin sarki ya waffaƙa mu, Allah ya datar da mu. Za mu tsaya a nan, mun samu kusan ƙasa da minti 40 kaɗan. Sai kuma Allah maɗaukakin sarki ya kai mu da yamma in mun haɗu cikin littafin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.